Magance tsaro ba da baki ake yin shi ba, wani abu ne wanda yake buƙatar aiwatar da waɗansu abubuwa, wanda kuma ya haɗa da kula da lafiyar wanda yake fagen daga da kuma wanda ya rauni a fagen daga da kuma wanda ya rasa rayukan shi, a kula da lafiyar iyalin shi, da kuma tabbatar da cewar ana ƙara ƙwarin gwiwa ga ma'aikatan da suke aiki domin tabbata cewar an ƙarfafe su.
Gaskiya idan gwamnati har ba ta gyara ba wajen ganin cewa ta inganta kayan aikin soja da kuma walwala ba, to gaskiya mu sojoji za mu ci gaba da ajiye ayyukanmu.
To shi barin aiki ga jami'in tsaro kowane iri ne, musamman a lokacin da bai kamata ya bari ba, abu ne mai tada hankali kuma da sosa zuciya.
Jiya tafi yau a sha'anin tsaron ƙasar nan, inda kullum fannin tsaro yake ƙara samun koma baya, yayin da kuma tashe-tashen hankula ke ƙara ta'azzara a ƙasar nan, wanda hakan ya sa ƙananun sojoji 196 a wani ƙaunin 197 suka miƙa takardar ajiye aikinsu.
A gaskiya mu sojoji muna shan wahala, musamman a rayuwar yanzu da muka tsinci kanmu a matsanancin hali, wanda za ka ga mu soja abu ya kai abu mun samu raunuka ko kuma mun rasa wani ɓangare a jikinmu. Gwamnati babu wani tallafa da suke iya mana a kai. Akwai 'yan uwanmu wanda za ka samu sun rasa rayukansu, haka an bar iyalansu ba tare da wani taimako da ake musu ba. Wani ibtila'i da zai tashi, za ka ga mu ƙananan sojoji mu ake tura kan abin. Gaskiya idan gwamnati har ba ta gyara ba wajen ganin cewa ta inganta kayan aikin soja da kuma walwala ba, to gaskiya mu sojoji za mu ci gaba da ajiye ayyukanmu.
Mai sharhi kan lamuran tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ya bayyana haka a matsayin koma baya ga aikin tsaro a ƙasar nan.
To shi barin aiki ga jami'in tsaro kowane iri ne, musamman a lokacin da bai kamata ya bari ba, abu ne mai tada hankali kuma da sosa zuciya. Saboda ai kuɗaɗe ake kashewa maƙudai domin a horar da shi domin ya koyi aikin ya iya, kuma daga lokacin da ya shiga aikin kullum ana ƙara horar da shi kuma ana ƙara kashe kuɗaɗe waɗanda ake amfani da su domin ganin cewar ya samu kaiwa ga gaci, ya samu nasara kuma ya yi abin da ya kamata. Saboda haka abu ne mai matuƙar damuwa da tada hankali. Wannan kuma abubuwan da zai janyo wa Najeriya ta fuskar tsaro abubuwa ne masu yawa. Na farko, watakila zai iya karya gwiwawun sauran waɗanda suke da sha'awar shiga aikin. Na biyu, watakila akwai rashin kulawa, nuna halin ko in kula wajen haƙuƙuwansu na aiki na yau da gobe. Na uku, watakila akwai musgunawa, wanda watakila in su hukumomin sojoji sun bi a hankali za su iya gano cewar watakila ba a daɗaɗa musu, ana musguna musu ne. Sannan na huɗu, dole ya zama an yi tanajin me za su yi, domin rashin tanajin me za su yi, wasu su da yawa suna iya zama su shiga da haɗu da bara gurbi saboda matsaloli da ake samu na bawa ma'aikaci haƙƙin shi, musamman a lokacin da ya bar aiki. Domin akwai dubbai da ɗaruruwa na ma'aikatan Najeriya waɗanda suka bar aiki wanda ba su samu haƙuƙuwansu na aiki da suka yi na sauka daga aiki na ritaya ba. Duba da cewar har akwai wani jami'i daga cikin jami'an hukumomin tsaron da ba zan bayyana kowace hukumar tsaro ba ce, wanda ka kashe shi a dalilin sadaukarwa da mai da hankali da ƙwazo da tsayuwa wajen aiki, ya rasa ran shi, amma kuma iyalan shi cikin 'ya'yan shi ya zama suna ƙoƙarin zuwa headquarter wannan hukuma domin tattaunawa akan ya za a samu haƙƙin shi, amma kuma ana hana su shiga wannan guri. Don haka ga menene zai ƙarfafi wanda bai shiga gurin ba ya yi tunanin cewa ya kamata ya shiga wannan aikin, ko kuma aiki ne wanda yake da makoma, ko kuma mai mafita, kuma menene makomar su waɗannan yaran wanda ya kamata a ce an ɗauki nauyin rayuwarsu gaba.
Sama da sojoji 200 ne a halin yanzu ke kwance a asibitin sojoji da suka ji raunuka a fagen daga, inda suke neman agaji sakamakon ikirarin da suke na cewa su suke biyan kuɗin magani daga aljihunsu tun lokacin da aka kwantar su sakamakon raunukan da suka samu a fagen daga. Shin hakan ba koma baya ba ne ga aikin soja a ƙasar nan?
To wannan yana da matuƙar haɗari matuƙa, saboda ba zai ba da dama wajen sadaukarwa da tsare amana da kishin ƙasa da yin abin da kishi da sha'awa da dagewa da zage dantse ga sauran waɗanda suke a fagen daga ba da kuma wanda ma za su tafi. Domin kowa abin da zai yi tunani shine in ya tsinci kanshi cikin hali irin wannan gafa abin da zai iya faruwa. Saboda haka wannan wani abu ne wanda hukumomin sojojin Najeriya ina kira a gare su su bincika. Idan an samu wannan abin ya tabbata haka yake, to ya kamata a ɗauki matakin gaggawa domin tabbatar da cewar an rage faruwar irin haka ko kuma a gano me yasa hakan yake faruwa. Na tabbatar da cewar su shugabannin hukumomin sojan Najeriya waɗanda na sani wanda suke aiki yanzu mutane ne masu ƙwazo, masu amana, masu tsara gaskiya, kuma wanda suka sha fitowa su yi magana akan walwalar rayuwar sojoji da suke aiki. Musamman shi General Christopher Musa ya sha yin maganganu masu matuƙar fa'ida dangane da wato makomar Kulawa da su masu aiki waɗanda suke fagen daga, inda har ya misalta cewar kuɗaɗen da ake basu yayi kaɗan, kuma ya kira da a yi ƙari ga waɗannan kuɗaɗe. To wannan kinga ya zama kamar wani tafarki ne wanda ake samar da hanyoyi wanda za a warware matsaloli na yau da gobe wanda ake fama da su. Kuma ana da tabbacin cewar a irin wannan kai komo da ake, ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da take ta ƙoƙarin ba dare ba rana tana magana cewa tana son a magance tsaro. Magance tsaro ba da baki ake yin shi ba, wani abu ne wanda yake buƙatar aiwatar da waɗansu abubuwa, wanda kuma ya haɗa da kula da lafiyar wanda yake fagen daga da kuma wanda ya rauni a fagen daga da kuma wanda ya rasa rayukan shi, a kula da lafiyar iyalin shi, da kuma tabbatar da cewar ana ƙara ƙwarin gwiwa ga ma'aikatan da suke aiki domin tabbata cewar an ƙarfafe su ta hanyar samun musu da walwala da kayayyakin abin da ya kamata akan lokaci kuma bisa tsari da ƙa'ida domin kaiwa ga gaci da kuma yin abin da ya kamata.
A halin yanzu dai akwai buƙatar shugabanni da masu ruwa da tsaki a fannin tsaro su waiwayi ƙananun sojoji da waɗanda suka samu raunuka a filin daga don ba su kulawa ta musamman, domin duk ƙasar da ta ci gaba sai da ta gyara fannin tsaro tare da ba jami'an tsaron kulawa ta musamman. Ku sani, sai da tsaro ake zaman lafiya. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.